Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Munirat Abdulsalam ta watsa mana ƙasa a ido, ta yaudare mu da daɗin bakinta. A wani jawabi da ma'abocin shafin Facebook ɗin nan Datta Asalifi ya wallafa a shafinsa, wanda wani wanda ya bayyana kansa a matsayin wanda ya faɗi tashi don ganin ya cika wa Munirat burinta, bayan bidiyon da ta wallafa, ya bayyana yadda ta watsa musu ƙasa a ido. Idan ba ku manta ba, kwanaki kaɗan da bayyana ficewarta daga addinin Musulunci, Munirat ta saki wani bidiyon da take bayyana cewa har yanzu tana cikin addinin na Musulunci. Kyama da tsangwamar da wasu daga cikin musulman ke nuna mata ne yasa ta ce ta bar addinin. Inda a bayanin nata ta bayyana cewa tunda ta musulunta ba wanda ya zo mata da zancen aure sai masu neman ta da watsewa. Al'umma da dama sun tausaya wa Munirat, inda shi wannan bawan Allah mai rubutu ya bayyana yadda ya shige gaba wajen nema mata mijin aure, inda aka samu masu santa da aure bila adadin. Amma sai Munirat ta bayyana cewa ita fa neman kuɗinta ne a gabanta ba aure ba. Ga dai cikakken jawabin da ya wallafa kan wannan batu. Munirat Abdulsalam ta watsa mana ƙasa a ido. Wanda ya rubuta Barra Almadani. Bayan bayyana ta a cikin wani faifan bidiyo mai tsawon minti 17 zuwa 19, bayan sanar da duniya da ta yi cewa ta bar addinin Islama, daga bisani ta fito idon duniya ta janye kalamanta cikin dabara da wayo da kalmomi irin nata na hikima da zamba. Sanin kowa ne ni Barra Almadani ina daga cikin mutum na farko da na kare baiwa Allah nan bisa irin kalmomin da na saurara daga bakinta. Ashe akwai wata manufa a cikin zuciyarta. A cikin faifan bidiyon ta nuna cewa tana matuƙar buƙatar aure sama da komai. Ta nuna cewa ba wani mutum ɗaya cikin musulmai wanda ya fito ya nuna mata zai aure ta da gaske. Hakika kuwa wannan bayanai nata ya ratsa zuciyarmu. Sai muka ga dacewar a matsayinmu na masu dalilin aure, mu yi shiri na musamman domin zaɓa mata miji mai tausayi da riƙon amana. Amma abin mamaki shine mun samu kusan mutum 86 wanda suka fito suka nuna cewa suna ƙaunar Munirat Abdulsalam. Dukkansu mun karɓi lambobin wayansu da adireshinsu. Mun gabatar musu da bincike kamar yadda muke yi. Kafin mu kammala wannan binciken sai ga sanarwa daga shafin Munirat Abdulsalam. Tana sanar da mu cewa daga rana mai kamar ta yau, kar wani mutum ya sake tuntuɓar ta akan magana aure. Ita harkar kasuwancin ta yafi mata wani abu mai suna aure. A ganin ku me yasa ta yi wacce magana amma daga baya ta zo ta ƙaryata kanta da kanta cikin jawabinta? Akwai wasu bayanai da zan bayyana su cikin rubutuna na gaba insha Allah. Bayan na saurari ra'ayoyinku kan wannan batu na wannan baiwar Allah.